Littafin Komai Rintsi kashi na 8. Rauda ta juya tana murmushi, sai ta koma ɗakin Baffa don sanar da shi Aliyu ya zo. Faɗuwa ta tsaya ta yi zugum a wajen kamar wacce ta ci kuɗin aika. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode. Anti Rauda na shiga time ɗin ya fito daga toilet kenan, sai ta faɗa ma Aliyu ya zo. Baffa ya ce to ai ya shigo, ta ce to, sannan ta fita tana shiga ɗakin Faɗuwa da ke ta safa da Marwa kamar wata mai tunanin wani abu. Ta tsaya tare da neman guri ta zauna. Anti Rauda na sane da duk abubuwan da take yi, amma sai ta share bata ce da ita komai ba. Faɗuwa ta kira sunanta. Faɗuwa ta amsa jiki duk ya yi sanyi. "Ki ce ma Aliyu ya shigo, in ji baffanki." Ta ce to, ya shigo yana falo. Sai Anti Rauda ta yi mata murmushi tare da juyawa ta bar ɗakin. Ɗakin Baffa ta shiga, time ɗin ya sa jallabiya zai fito, ta ce mishi yana falo, ya ce okay, sannan ya fito ɗakin ta koma. Baffa na fita ya nufi falon, daga shigansa Aliyu ya miƙe cikin girmamawa ya mishi sannu da fitowa. Baffa ya miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya ce ya zauna. Bayan shi ma ya zauna, Aliyu ya nemi guri ya zauna, ya mai da kansa ƙasa tare da gaishe shi. Bayan sun gaisa sai Baffa ya kira wayan Anti Rauda. Tana ɗagawa ya ce ta turo mishi Faɗuwa, sannan ya kashe wayan. Anti Rauda ta kalla Faɗuwa sannan ta ce mata to babanku na kiranki. Ƙirjin Faɗuwa ya soma dukan huɗu-huɗu. Yanzu abin da nake so da ke shine ki nitsu, try and calm down. Eh, ki fahimce ni, ki cire wani fargaba a jikinki. Ba wani abu ba ne, kawai magana ce nake so na yi miki. Just let him know you are fine. Ki ji da kyau. Ina neman yardarki ne in babu damuwa. Kin ji ko? Faɗuwa ta ɗaga kai alamar eh, sai ta tashi ta bi bayan Anti Rauda zuwa falo, ta ɗau hijabinta ta sa wanda ya yi matuƙar mata kyau tare da dacewa da jikinta. Anti Rauda ta ɗauko ruwa da lemu ta sa a tire da cup, sannan ta bata ta ce kina shiga ki ajiye ma Aliyu a gabansa, sai ki nemi waje a kusa da shi ki zauna ke ma. Faɗuwa ta ce to, sannan ta kama hanyar falo. Baffa kuwa bayan ya kira Anti Rauda ya faɗa mata, sai ya fara ɗan jan Aliyu da taɗi, yana mai ‘yan wasu tambayoyi cikin fahimta da nuna halin manya. Tun Aliyu na jin nauyin ansawa har ya ɗan fara sakewa. Baffa ya ce mishi ka saki jikinka, nan ma gidanku ne, ka ji ko? Aliyu ya ɗaga kai kawai alamar eh, tare da jin mamakin kirki irin nashi. Baffa ya yaba ƙwarai da halayyarsa. Ta tura ƙofar gami da yin sallama. Suka ansa dukansu. Aliyu ne ya ɗago kai, idonsa suka yi sallama da juna. Kanta ta sunkuyar tare da zuwa ta ajiye mishi tire ɗin drinks kamar yadda Anti Rauda ta ce ta yi. Ta ce mai ina wuni? Ya amsa da lafiya lau, da shi ma kunyar yake ji. Ta nemi guri ta zauna sannan ta ce wa Baffa, Baffa gani. Idonta na ƙasa Baffa ya ɗan ɗago daga jinginuwan da ya yi, sannan ya gyara murya ya ce kin san wannan yana kin san wannan? Ya nuna Aliyu. Ta ce eh, na san shi. Ya ce to kin san da zuwan shi? Ta ce eh. Sai ya ce to alhamdulillah, har a kullum bana son takurawa ‘ya'yana, don haka ba zan iya aura musu wanda ba sa so ba. Kowa nakan ba shi damar ya faɗi wanda yake so ne. Idan har na ga nagari ne to ban da wata matsala. Kuma a gaskiya ni dai na yaba da hankalin Aliyu da nagartar iyayensa. Na yaba da zuri'arsa sosai. Don haka nake so ki faɗa mun me ra'ayinki a kai.
Kina son shi? Za ki iya auren sa? Kunya ta kama Fadwa, bata ma iya cewa komai ba. Shiru kawai ka ji a falon na wasu 'yan mintunoni, sai Baffa ya ci gaba da cewa, to shikenan, na fahimta. Alhamdulillah, da dukkan alamun kin amince. Ni dai ina muku fatan alkhairi har zuwa ƙarshen rayuwarku. Allah ya nuna mana, sannan kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairin cikin wannan auren, kuma Allah ya kaɗe fitintunu a ciki. Dukan suka ce amin. Baffa kuwa tashi yayi ya shiga ya ba su guri. Aliyu ne ya fara ɗaga ido ya kalle ta, ita ma ido ta ɗago, duk jikinta a mace. Saƙonnin zuciyarsu suke turawa junansu. Sun kai 3 minutes a haka kafin Fadwa ta kauda idonta daga gare sa. Ya taso ya koma inda yake facing ɗinta ya zauna, sannan ya kira sunanta a hankali. Fadwa ta ɗago ba tare da ta ansa ba. Tana kallon shi ta ce, me yasa baki ba sa amsa ba? Ya tambaye ta, ya tambaye kina so na ko kuma yaya? Fadwa kan ma dariya ya bata. Ta kalle shi ta ce, baka ji ansan da na bashi ba ne? Aliyu ya ce, wace ansa kika bashi? Shiru fa kika yi. Ta ce, kar ka damu, shi ya ji ansan da na bashi. Yanzu mu je ka ci abinci, sai ka je ka yi sallah, don na ji kamar an fara kira. Ya ce, bari in je kawai in yi sallan in ya so. Ta ce, to shikenan, ga can toilet sai ka yi alwala. Masallaci kuma kana fita ƙofar gida, idan ka fita ka tambayi mai gadi zai nuna maka. Ya ce, yes my princess. Ya tashi ya nufa toilet ɗin, ita kuma cikin gidan ta tashi ta shiga. Bayan ya fito daga toilet ɗin sai ya fita waje, bai tambayi kowa ba ma don masallacin ba ɓoyayye ba ne. Bayan an idar da sallah, yana shigowa ya kira wayanta, ta ɗaga tare da yin sallama. Ya amsa ya ce mata ya dawo, ta ce tana zuwa. Sai ya yi hanging, bai fi 2 minutes ba sai ga ta yi sallama. Ya amsa sannan ta shigo. Ina ce ke ma dai kin yi sallah? Ta ce na yi. Mu je ka ci abinci. Miƙewa yayi yana binta a baya har wajen dining ɗin. Ta ja mai kujera ya zauna, sannan ta yi serving nasa. Bayan ta gama ajiye mishi komai a gabansa, sai ta ja wani kujera ta zauna, idonta na kan wayan hannunta. Kiran sunanta ta ji yayi, Fadwa. Ta ɗago kai, na'am. Ya ce, ke ba ki ci abincin ba ne? Ta ce, ina, ai na ci nawa. Look, kar ka damu, ni na ci nawa tun ɗazu. Ya ce, to ni ma na ƙoshi, na ƙoshi, ba zan ci ba. Ga mamakinta sai ta ga ya miƙe tsaye alaman wajen zai bari. Ta yi saurin tashi ta ce mishi, haba ya Aliyu, me yasa ka tashi? Ya ce, ba zan ci ba in dai kan kima ba za ki ci ba. Na ce maka fa na ci nawa tun ɗazu, in ji ta. Ya ce, to me yasa baki bari mun ci tare ba? Ni fa ba zan ci ba ni kaɗai ba. Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, to zauna mu ci. Ya nemi gu ya zauna. Ta ɗau wani plate a gun za ta ɗebi abincin, ya hana ta, wai tare za su ci. Ta tsaya kallon ikon Allah wai. Ɗeban abincin yayi ya kai mata baki, ta ƙi karɓa. Yayi yayi amma fir ta ƙi karɓa. Ƙarshe wani spoon ya ɗauka ya sa a bakinta, ya sa a gefenta tare da nuna mata, to ga spoon ɗinki. Haka ma da ƙyar ta yarda suka ci tare. Kafin ta kai loma ɗaya sai ya kai uku. Hakan ma shi ma wai cin seɓi-seɓi yake yi. Bayan sun gama, ta kwashe kwanukan abincin ta kai kicin, sai ta dawo ta zauna a gefen shi. Sun ɗan sha hira kafin nan ya ce ta zo ya maida ta gida, sai ya wuce cikin gida. Ta shiga ta sanarwa Anti Rauda cewa za su fita. Ta yi musu sallama sannan suka tafi, dan time ɗin Baffa baya nan, ya fita. Wannan kenan. Bayan Baffa ya dawo daga sallan azahar, sai ya shirya ya ce ma Anti Rauda zai je gidan su Fadwa Bayan ya kira, Umma ta ce mai tana nan. Yana isa ya yi horn aka buɗe gate. Ya shiga ya yi parking, ya shigo ciki. A falo ya zauna yana jiran fitowarta. Bata ɓata lokaci ba ta fito. Bayan ta gaishe shi ya amsa, sai yake sanar da ita abun da ke faruwa. Ta ce, "Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Amin. Ko akwai abun da za ki ce?" Ta ce mishi babu. Ya ce, "To shikenan," zai tafi. Bayan su Faɗuwa sun fito gida, straight ya maida ta. Suna hiransu a mota, ji ta yi kaman bata taɓa rayuwar jin daɗi ba irin na yau ba. Sanda suka iso kaman kar su rabu suka ji kar su rabu, ji suke soyayya daɗi. Daidai ta shiga gida sai ta ga Baffa yana fitowa, ta mai sallama sannan ta shigo ciki. A falo ta samu Umma ta cika ta yi fam. "Munafurcin da kuka shirya kenan, shi yasa aka kira ki can ko? Shine kuwa sanar da ni baki ba ko? Kuma ke ma kin san dalilin kiran naki ai." Farwa ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, wallahi ba haka ba ne." "Yi mun shiru, munafukan banza, munafukar wofi. Na raine ki tun baki da hankali har kika kai haka, shine za a yi maganan aurenki ko sanar da ni ba za ki yi ba sai yanzu? To a yi dai mu gani." Hankalin Faɗuwa a tashe take, ta fara bata haƙuri. "Umma, don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba wanda yake nufin ya munafurce ki. Idan baki rufa min baki ba zan tsinka miki mari." Ai tuni Farwa ta ja bakinta ta yi shiru, ta tashi ta shiga ɗaki don Umma bata da niyyar magana. Idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil kawai take ta nanatawa. Hankalin Faɗuwa bai kwanta ba, ta tashi sai da hankalin Faɗuwa bai daɗa tashi ba ma sai da ta ji Umma na waya tana ta zage-zage, ko da wa take yi oho. Addu'o'i Faɗuwa ta ci gaba da karantowa har ta ɗan samu nutsuwa a ranta. Sai lokacin ta iya tashi ta shiga toilet ta yi alwala, sannan ta fito ta yi sallan la'asar. Tana idarwa, bayan ta kammala azkar ɗinta, sai ta ɗauko Alkur'ani mai girma ta zo ta yi ta karantawa har ta ji ta daina wani fargaba, hankalinta ya kwanta sosai. Bayan sallar isha ta gama dinner, ɗakinta ta koma. Bayan ta kai abinci ɗan kaɗan ta iya ci don bakinta babu appetite. Wayanta ta ɗauka sakamakon ringing da ta ji yana yi. "Assalamu alaikum," ta amsa ta faɗa bayan ta yi answering. Ya amsa, ya Aliyu ne ya amsa. "Wa alaiki salam," tare da murmushi kamar tana kallon shi. "How is my princess?" Ta ce, "I'm fine dear." Ya ce, "Har na ji daɗi, gobe kuna da school ko?" Ta ce mai eh, ɗazu mun yi waya da Sima ai, ta ce wai in shirya mu tafi da wuri saboda akwai lecture. Ya ce, "Lecture ina ce zai kai 12 noon." Ya ce nima, ta ce nima ita dai ta faɗa min ban shina ba, wai akwai wasu abubuwan da za mu yi clearing kafin nan. Farwa ta ce i. Ya ce, "To Allah ya kai mu princess." Ta ce, "Amin, amin ya Allah." Sun kai 40 minutes a haka suna ta hiransu mai daɗi kafin suka yi sallama don zai je hospital yau. Ta buɗe data kenan tana kallon thousand over messages ke shigowa, tana jin mamakin irin wannan surututtukan da ake a cikin wannan group ɗin. Ko dama ba su kaɗai ba ne, har da Princess Writer da ke school nasu. Su Fati AA an baza kolin kasuwancin surutu. Tana cikin tunani kawai sai ta ji muryan Umma kaman a mafarki. A gigice ta fito ta same ta a falo, ga masifa da take ta faman zuzzubawa, idonta a kafe.
Uwarki kika ajiye a wancan food flask ɗin? Tana nuna falonta da Fadwa ta kai mata abinci ɗazu. Fadwa ta ce, "Abincinki ne Umma." Cikin ƙaramar murya wanda ke ɗauke da bitterness. Umma ta watsa mata harara ta ce, "Ai ni na baro kin yi abinci, na karɓa abinci, abubuwan da aka yi ta samun ina ci a baya ma ya ishe ni, dan ni yanzu na baro rakiyar ku munafukai." Kuka kawai Fadwa ke yi. Umma ta ce, "Ai baki kuka ba tukunna, wallahi kuka ma yanzu kika fara yin shi. Sannan for your information, ki haɗa kayanki, na baki daga yau zuwa safiya ki bar mun gida tunda ba na uwarki ba ne. Haka ma na yi ƙoƙari da na riƙe ki har kika kai wannan lokacin da kike a yanzu." Juyawa ta yi upstairs ta shiga falonta. Farwa ta kai 15 minutes a tsaye a gurin tana kuka. Daga bisani ta koma ɗakinta inda ta kira Momi ta sanar da ita abun da ke faruwa. Momi ta ce, "Ki bar ta, ki haɗa kayanki yanzu, ina zuwa zan ɗauke ki. Ban isa ta zo garin wani haukanta ta miki illa ba. Maza maza gani nan zuwa, kin ji? In ya so gobe in Allah ya kai mu zan yi ma babbanku magana ya yi haƙuri kawai na ɗauki 'yata." Farwa ta ansa da to. Momi ta yi hanging ɗin phone ɗin tana mai jimamin abun da yake faruwa. A ranta take ta tunani kala-kala. To meye damuwanta yanzu kuma? Sannan idan ba yanzun nan ba yaushe take son dama a faɗa mata? Kuma mu ɗin ma ina kwata-kwata bai fi 2 days da sani ba. Kai, Allah ya kyauta. Maza maza ta tashi ta shirya ta ɗau key mota sannan ta shiga ɗakin Hajiya ta sanar da ita abun da ke faruwa. Ko da Hajiya ta ji hukuncin da Momi ta yanke, bata mata musu ba don hakan ya dace, sannan ta san yadda Momi ke son Fadwa, ba za ta hana ta yin hakan ba. Momi ta fito ta ɗau mota ta kira mamansu Sima ta sanar da ita, sannan ta ce za ta zo ita ta ɗauke su ita da Sima. Don Allah Maman Sima ta ce ba damuwa sai ta zo, tare da jajanta abun da ke faruwa. Maman Sima ta nufa ɗakin Sima kai tsaye ta sanar da ita abun da ke faruwa. Har ƙwalla sai da Sima ta yi don tausayin halin da aminiyarta take ciki. Ta ce Allah zai mata sakayya, bari na yi fitsari na ɗauko himar sai in fito. Maman Sima ta ce to, sannan ta fita. Sima ta tashi ta yi fitsari ta fito ta ɗau himar ɗinta sannan ta kashe mobile data ɗinta ta sa wayan a caji ɗin. Maganar da kenan ba su ƙare ba da sweetinta Siraj ta fito abunta. Wannan kenan. Na Momi na isowa ta kira wayan Maman Sima ta ce ta iso su fito. Ta ce to. Suna fitowa sai ta yi hanging. Time ɗin ta fito daga side ɗin Abba kenan. Ta je ta faɗa mai za ta yi rakiya wa Momi tare da sanar da shi abun da ke faruwa. Bai ji daɗin abun ba gaskiya, ya ce sai sun dawo. Suna fitowa ba a ɗauki lokaci ba ta fito. Ba a ɗauki lokaci ba ta tafi. Farwa na gama fitowa da kayanta daga wardrobe, sai dai akwati ɗaya ne daga ita don ba ma amfani take yi da shi ba. Ta zuba wasu kayan a ciki tana ta tunanin inda za ta saka sauran, sai ta ji ringing ɗin wayanta. Ta yi picking, Momi ce. Ta ce to ta zo. Ta buɗe ƙofa ta ajiye wayan ta fito da sauri ta je ta buɗe, tana ganin Momi ta rungume ta tana kuka. Sima ma kukan ta soma taya ta. Momi ta ɗan goge ƙwallonta da ya zo a idonta sannan ta shiga lallashin su. Sai da suka yi hiransu sannan Momi ta ce su ɗauko akwatunan a boot na motan su je su shirya kayan a ciki. Sannan akwai wasu traveling bag a seat su ɗauko.
Su ma za su yi amfani. Mai seat guda uku nan ne. Momi da Maman Sima kuma suka shiga ciki har falon Umma. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba, na gode.